Don Allah malam, menene hukuncin shan rubutu, ma'ana rubuta ga allo, wato wanda ake rubuta wata sura guda cikin Alkur'ani a wanke a sha da sunan biyan buƙata daga Allah?
Watan akwai saɓanin malamai ga wannan matsala. Wannan matsalar sananna ce, wanda ya karanta Kitabut Tauhid da sharhi ne, Allah kalla ina ya tsaya, wanda ke karatu littafin Ibn Qayyim, littafin Ibn Qayyim da littafin Ibn Taymiyyah, akwai wannan. Akwai saɓanin malamai game da rubutu a sha. Na farko dai, ba shirka ba ne inda kowa rubuta Qur'ani ka sha, inda kowa ba shirka ba ne. Shirka shine ka hada wani da Allah. Na biyu, shin ana yi ko ba a yi? Akwai malaman da suka tafi ba a yi. Saboda me? Saboda bai inganta daga Annabi ba da nasi ingantacce cewa ya ce ga aya kaza a rubuta, ga hadisi kaza, ga kaza a rubuta a sha, bai inganta ba. Amma ya inganta daga wasu sahabbai, ya inganta daga wasu magabata. Don shi irin Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, da yake tsananin kyamar bid'a, yana ganin cewa ba matsala ba ne a rubuta Qur'ani in shine a sha. Irin Shekul Islam Ibn Taymiyya yana ganin ba bid'a ba ne, yana halatta a rubuta a sha. Irin ɗalibin shi Ibn Qayyim al-Jawziya yana ganin ana rubutawa a sha ba laifi ba ne. Irin Bin Baz rahmatullahi alaihi yana ganin ana rubutawa a sha ba laifi ba ne. Saboda haka akwai malaman Ahlus Sunna da yawa da suka tafi cewa in dai Qur'ani ne aka rubuta, ya zo daga wasu sahabbai, a kasancewar da Allah ya wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin, muna sauka suwa daga Qur'ani abin da yake shifa'un, wanda yake waraka ne, to in an rubuta aka sha ba laifi ba ne. Don haka in za ka yi adalci a wannan matsala shine za ka kawo wa'annan saɓanin cewa akwai malaman da ke gani ana rubuta, amma bai inganta daga Annabi cewa ga wata aya da ake rubutawa ba. Cikin abin da ya inganta gare su ana rubutawa, akwai wanda sihiri ya kamu da sihiri, a rubuta ayoyin da ke cikin Suratul Araf, a rubuta mai wala yuflihu sahiru haythu ata, a rubuta a sa magarya a bashi ya sha, a yi wanka da su. Wannan duk ina za ka samu wannan? Cikin littafin Ahlus Sunna, cikin Kitabut Tauhid nan da muke cewa a karanta, a cikin sharhi ne za ka samu wannan, a cikin littafin Ibn Qayyim, a cikin littafin Ibn Taymiyyah duk za ka samu wannan. Wanda hankali ne bai kwanta da sha ba, kai ya sha, amma kai ya koyi ilimi, kai ya nuna cewa babu wanda ya tafi cewa ana sha cikin sahabbai da manya-manyan malamai magabata. Akwai wanda suka tafi cewa ana yi, kuma babu wanda ya taba kiran ya cewa shirka ne. Shi cewa shirka ne, babu ɗaya da ya taba cewa rubutawa a sha shirka ne. Akwai bambanci tsakanin rataye laya da rubuta rubutu a sha. To shi wannan rubuta rubutu babu wanda ya tafi ko mutum ɗaya cewa shirka ne, kuma babu nassi da ya tafi shirka ne, kamar yadda ɗaura laya akwai nassi da ya tafi shirka ne. To in ka kiyaye a rubutu shi babu nassin da ya ce a yi, sannan babu nassi wata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan babu nassin da ya ce shirka ne, kamar yadda ita laya aka samu nassi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da shirka. Amma an samu wasu malamai cikin magabata na Ahlus Sunna, irin Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a Imamu Ahmad, irin su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Qayyim, irin su Bin Baz, wanda suka tafi da cewa ana rubuta Qur'ani a sha ba illa ba ne, in baka gamsu ba kakka sha. Wallahu ta'ala a'lam.